الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana. Yau mun kai 25 ko mun wuce 26 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ita ce ranar 4 ko? Haka ne? To yau muna 5 ga watan 5 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Jiwa a nan babban birnin tarayya Abuja, domin halartar nasiha ta walimar aure wanda za mu taya ɗan uwa da 'yar uwa murnar samun wani arziki da Allah ta'ala yake wa bayinsa a rayuwa. Babu ko shakka a wannan wa'azi ko ka ce wannan nasiha an daɗe ana ta tunatar da ni saboda yanayi na rauni da mantuwa. To Allah cikin ikonsa ya ƙaddara mun samu halarta. A lokacin da nake shirye-shiryen tahowa a nan, sai ga waya daga babban malamina, shugabana kuma babban yayana, Fadilatu Sheikh a Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada, wanda sananne ne a wannan ƙasa. A kan idansu aka kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kuma a ciki aka ƙyanƙyashe su, kuma har yanzu ana nan ana ta aiki. A yanzu haka a Dakta shine sakatare na working committee na ƙasa gaba ɗaya. Don haka muna da babban bako. Wannan zai sa za a yi haƙuri, zan taƙaita shawara da zan ba amarya da ango. Zan ƙoƙari in taƙaita saboda mu saurari saƙon da Dakta ya zo mana da shi daga jihar Filato. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu kuma ya ɗora mu akan daidai. Abinda na so in ɗan yi tsokaci ko kafin in taho nan, ina ƙoƙarin warware wata matsala daga cikin matsalolin aure, wani rikici daga cikin rikita-rikitan mai aure. Su dai waɗannan mata da Allah ya haɗa mu da su, ‘yan uwanmu ne, iyayenmu ne, ‘ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, matanmu ne, abokan zamanmu ne. Ba su yi sai da mu, ba mu yi sai da su. Matsala tsakaninmu da mata ba za ta wuce ba, sai dai ta rage kuma ta taso. In dai matsala ce tsakaninmu da mata ba za ta wuce ba, amma za ta iya ragewa sai a ɗan ji daɗin zama, sai kuma ta sake tasowa matsalar, sai zaman ya kacame, sai kuma a duba a gaya za a gyara. To ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gyara, babu ko shakka akwai wato magana akan kowa ya san wane ne shi a wurin aure. Wannan zama na yi masa taken walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi walil rijali alaihinna daraja. Fahimtar wannan aya na daga cikin abin da za ta taimaka wa aurenmu ya ɗore.
A kuma samu ƙarancin mace-macen aure a cikinmu. Wato musulunci bai cuci mata ba, mata suna da haƙƙi a kan maza irin haƙƙin da maza ke da shi a kan mata. Sai dai abinda ba za a iya goge shi ba har abada, Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja. Idan dai ke mumina ce, Allah ya ce maza suna da daraja akan mata, bi ma'ana babanki yana da daraja akan mamanki. Kin gane karatu? Idan babanki na da daraja akan mamanki, kin yadda da wannan aya, to ke ma mijinki yana daraja kanki. Kafirce ma wannan aya matsala ne ga duk wata mace mai imani. Shi yasa na zaɓi in fara isar da saƙon ga iyayenmu mata. Wannan karatun da zan fara yi na amarya ne, sai dai bana ganin amarya a nan. Ina ganin amarya bata zo ba ko? To duk wanda ya saurara, idan akwai baban amarya, idan akwai yayan amarya, idan akwai dangin amarya, ku saurara a madadinta. Wannan saƙo ina tura shi ne zuwa ga amarya kai tsaye, wa ila zaujati saliha, sannan zuwa ga duk wata mata ta ƙwarai. Abu na ɗaya, nasiha ta gare ki, la tu'udhi zaujaki, kada ki kuskura, kada ki kuskura ki cutar da mijinki. Don miji na ƙwarai ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Ki tsaya ki tsare mijinki, shine hanyar ki na jin daɗin duniya da lahira. An samu wani mutum daga cikin mutanen kirki da suka wuce can baya, ya auri wata mata, fakanat tu'udhihi bil hadisi wa tuhmiluhu. Bai dace ba, matar tana cutar da shi da magana, sannan takan yi burus da shi. Ai kun san mata na da wannan hali ko? Ko ba haka ba? Mace tana zaune, mijinta yana kira, sai ta yi banza da shi da gangan. Shu'uma kenan, mace ba shu'uma kenan. To kaji, wani bawan Allah mutumin kirki ya auri wata mata, tana cutar da shi wurin magana, takan yi banza da shi. Fatarakaha wa dhahaba ya abudu rabbahu fi sawma'atin bi batnil jabal. Mutumin nan sai ya manta da matan nan, ya share ta, ya yi ƙaura, ya koma kan dutse yana ta bautar Allah. Kai dai bai dawo ba har sai da mutuwa ta same shi. Walam yatruk min hutamid duniya ghaira sundukin sagirin. Ba abin da ya bari a duniya sai dan wani akwati dan ƙarami. Bai da komi, bai aje komi ba sai dan akwati. Fahumila sunduka ila zawjatihi. Ka san mata akwai son gado, ko ba haka ba? Kullum ita mace ganin ta kai zaka mutu ta gaje ka. To Allah ya sa mu mutu ku gaje mu, mu ma mun fi son haka, ko ba haka ba? Yawwa, aka ɗauki wannan ɗan akwati aka kai mata. Falamma fatahatu, a lokacin da ta buɗe akwati, kamata ya ta ga kuɗin da Alhaji ya bari. Wajadat bihi waraqatan sagira, sai ta ga wata ‘yar fefa, ‘yar takarda ƙarama. Abinda aka rubuta wasiya ne ga duniya, ita yake wa magana amma saƙon shi zuwa ga duniya ne, cewa la ta tazawwaji imra'atan tu'udhika bi lisaniha wa af'aliha. Ba komi jikin takaddar, ba wasiya, ba komi sai wannan kalman: kada ka yadda ka auri matar da za ta cutar da kai da harshenta, ta cutar da kai da ayyukanta. Ai kaga ya riga ya ji mata ciwo, ko ba haka ba? Wannan kalma da ya faɗa, Allah ta'ala ya tsare ‘yan uwanmu mata, mazajensu su mutu su bar musu irin wannan magana mara daɗi, kamar yana wasiya kada a aure ta. Allah ya sauwaƙe. Manzon mu Annabi Muhammad, hadithin Mu'azu dan Jabal, annabi yake cewa la tu'zi imra'atun zawjaha fi dunya, ba matar da za ta cutar da mijinta nan duniya, illa qalat zawjatuhu min al-hur al-ain, sai matarsa ta aljanna ta gaya mata magana. Ke kina nan duniya kina cin mutuncinsa, matarsa ta aljanna tana cewa la tu'dhihi qatalakillahu, ala wadaranki, kada ki cutar mana da miji, fa inna ma huwa indaki dakhilun, yana wajenki ne dan wani lokaci Allah ya kawo shi. Amma yushiku An yi fariƙaki ilaina, gab yake ya baro ki ya dawo wurinmu. Matar duniya ba ta jin wannan magana, amma babu ko shakka duk wata mata da ta yi wa mijinta wani cutarwa, ko ya cutarwa take, matarsa ta aljanna sai ta faɗa mata wannan magana, ta ce la tu'udhihi qatalakillahu, ke ko ala wadaranki, kada ki cutar mana da miji. To kaji na don haka nan hadisin yana cikin Ibnu Majah, hadisi na 1650. Wannan abu na farko kenan. Wasiyata ta farko, nasiha ta ga amarya, karki yadda ki cutar da mijinki. Sai gaba ta biyu, iksibiri da zaujaki, ki nemi yardan mijinki. Da yardan miji ne ake samun aljanna. Babu ko shakka yardan miji shine mabuɗinki na cin nasara. Fafuzi biridahu, ki yi iya ƙoƙarinki wurin ganin kin rabauta da yardan mijinki don ki samu aljanna, hanya aljanna. An samu wata mata ma'abociyar addini da halin ƙwarai, ku lura, wata mata ma'abuciyar addini da halin ƙwarai, sai ta yi sa'a wani ɗan kasuwa sai ya aure ta. Fakanat tahtammu bi khidmatihi, matan nan tana kula da hidimarsa. Bayan haka ma takan ɓata lokaci a kansa, takan ɓata lokaci a kansa, ta masa duk abin da yake buƙata. Wata rana ɗan kasuwan nan sai ya kama rashin lafiya. Ana nan sai ya kama rashin lafiya. Aiko ta zauna kusa da shi, tuqabbilu yadaihi wa rijlaihi wa tabaki li alamihi. Matan nan tana kula da shi, tana jinya, tana masa kis a hannu, tana masa a ƙafa, tana ainihin tarerayen mijinta, tana kuka saboda halin da mijinta ya shiga. To ana cikin wannan hali aka tambaye ta, me yasa kike yin haka? Gashi nan kin kusa ki kashe kanki. Sai ta ce, af'alu zalika, ina aikata haka ne li'anna rida zauji alayya babun min abwabil janna. Ina yin haka ne domin yardan mijina wata ƙofa ce daga cikin ƙofofin aljanna. Wallahi jama'a, da mata sun fahimci wannan, da mun zauna lafiya. Samun yardan mijina wata wagegiyar ƙofa ce daga cikin ƙofofin aljanna. Dalilin da ya sa nake yi masa abin da zai yarda da ni. A yau mafi yawan mata ba su ɗauki neman yardan miji a matsayin wani abu ba ko a matsayin wajibi ba. Jama'a kuna ganewa? Mafi yawan mata a yau ba su ɗauki neman yardan miji a matsayin wajibi ba. Kawai abin da ya damu da ita haƙƙinta ta sani ko a watse. Ko ba haka ba? Abin da mace ta sani a yau, ko dai a bata haƙƙinta ko kuma a watse. To amma kuma ɗin ana watsewan. Ko ba haka ba? Shi yasa yau jihohi a Najeriya irin Kano, irin Katsina, irin Jigawa, irin Kaduna, jihohin da Hausawa suke zalla, Hausa Fulani, zawarawa sun fi 'yan mata yawa, kuma zawarawan yara, saboda lalacewa, wai ka ga bazawara ya shekara 16, ka rasa yaushe ta girma, yaushe aka yi auren, yaushe ta tsula tsiya ta fito, ni yaushe aka yi. Bazawara ai yarinya, ba mutuwa mijin ya ba. Ka san duk wanda ya kifin gaskiya sai ce maka wai ai ya kaddara ce, ko ba haka ake faɗi ba? Neman yardan miji yau mata ba su mai da shi bakin komi ba. Don haka a isar da saƙona zuwa ga amarya, ki yi ƙoƙari ki nemi yardan mijinki kamar yadda wannan matar take neman yardan mijinta. Domin neman yardan miji wajibinki ne, kuma shi ne ƙofar ki ta aljanna. Allah ya sa a dace. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, ayyu mamra'atin matat wa zawjuha anha radin, duk matar da ta mutu tana mai, wato mijinta yana mai yarda da ita, Annabi ya ce dakhalatil janna, za ta shiga aljanna.
Duk matar da ta mutu mijinta ya yarda da ita, annabi ya ce za ta shiga aljanna. To kaji, shi yasa wata mata ta ga mijinta a cikin mafarki bayan mijin nata ya riga ya rasu. Wa huwa jalisun amama hujratin mughlaqa, mijin yana zaune a ƙofar wani ɗaki da aka rufe shi daga cikin ɗakunan aljanna. Fasa'alatu liman hadhihi, wannan a bacci ta ga haka, sai ta tambayi mijin, wannan kyakkyawan ɗaki na wane ne? Sai mijin ya ce wannan hadhihi alhujra laki, wannan ɗaki naki ne. Lan tadkhula hamra'atun ghayraki, ba wata matar da zan bari ta shiga, li'anni kuntu an kiradin, domin a duniya na yadda da ke. Mata ce ta kwanta bacci, ta mafarkin mijinta ga sha aljanna, ita ma ga ta aljanna, ga wata ƙofa, mijin yana zaune bakin wannan ƙofa. Ya yi mata tambaya, wato ta mai tambaya, ɗakin waye? Ya ce ɗakin ki ne, ke na tana damawa domin a duniya na yadda da ke. Yanzu yau ina ‘yan uwanmu mata, Allah ya sa za a kai masu wannan saƙo. Gaba ta uku, kamar yadda na faɗa zan yi da sauri ne saboda muna tare da malam. Gaba ta uku na shawara zuwa ga amarya, kaifa ta tahaddathina ilaihi, wace hanya za ki bi wajen yi wa mijinki magana? Ana ganewa? Kowace irin magana ta fito bakinki za ki faɗa wa mijinki, ko akwai kalmomin da za ki zaɓa? Ka san ko rayuwa kake yi, sai ka yadda cewa a duniya akwai na gabanka, akwai daidai kai, akwai na ƙasa da kai. To kowa akwai yadda ake magana da shi. Idan mutum bai yadda da wannan ba, yana cikin rudani. Allah ya gyara zuciyarmu. Wato ki yi magana da mijinki bi adabin wa riqqatin, cikin ladabi da tausasawa, ki mai da zancenki ya zama haɗe da girmamawa. Ana ganewa? Yana daga cikin rashin girmamawan mace ga mijinta a ji muryar suna 50-50, yadda ya ɗaga haka ta ɗaga, to babu mutunci. Muna ganewa jama'a? A ce yadda mijinki ya ɗaga murya, ke ma haka kika ɗaga murya, kaso 50 ke ma kaso 50, to babu mutunci. Bare a samu muryarki ta ɗaga fiye da ta mijinki, wallahi kin halaka. Muna ganewa? A samu muryar mace ya ɗaga fiye da namijinta, wallahi wannan mata ta halaka, sai dai Allah ya keɓo ta, amma ta shiga uku. Allah ya tsare mu. So don haka nan ki girmama shi, ki ga darajarsa. Matar Sa'ad ko a Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, duk wanda yake karatu ya san waye Sa'id ibn al-Musayyib. To matarsa ga abin da take faɗa, magana ce daga mace da fatan mata su saurara. Ta ce ma kunna na takallamu ko ma kunna na takallamu azwajina illa kama tukallimuna umara'akum. Wato ba ma yi wa mazajenmu magana face yadda kuke yi wa shugabanninku magana cikin ladabi. Tambaya jama'a, don Allah ya ake wa shugabanni magana ba cikin ladabi ba? Eh, akwai wanda za ka je fada sarki ko ofishin wani babba ka ce jimana, kamar yadda mata suke wa maza a yau, zai yiwu? Ta ce to yadda kuke tausasa murya wajen magana da shugabanninku, mu kuma matan magabata haka muke tausasa murya don magana da mazajenmu. Ai kaga wannan karatu ne, tana wa 'yan uwanta mata karatu. Yadda ake wa shugabanni magana haka muke wa mazajenmu magana. Kuma in za mu magana sai mun ce aslahakallahu afakallahu, kamar yadda in za ka yi magana da babba akaramakallahu aslahakallahu afakallahu, ranka ya daɗe ko? To mace in za ta yi mijinta magana sai ta ce ranka ya daɗe mai gida, eh gwarzo, ta mai kirari. Wato iyayenmu mata sai dai a fi su karatu amma ba ladabi ba. To kaji aure mai quality, ka ga mace ta yi aure shekara 50 ba abin da ke girgiza auren.
Amma yanzu mace in za a biya mata kullum sai auren ya mutu, in dai biya mata za a yi. Allah da hikima yake da ya ba da igiya aure hannun namiji. Kaga mace sai ta sake ka a rana sau 100 kuma ta fashe da kuka. Wallahi malam, mace a rana sai ta ma saki 100, in ta sake ka kuma ta kwanta ce ta kuka, ita kuma ta yi. Iyayenmu ba, ha Allah shirye ku, abin ba a jin daɗinsa. Allah ya ba mu iko mu gyara mu da ku. Akwai wani bawan Allah, wato wata baiwa Allah tana wa ‘yarta wa'azi za ta kai ta gidan aure. Ta ce ya bunayya, ta ce ya ke ɗiyata, ta'addabi fil hadisi ma zaujiki, ki yi ladabi wurin magana in za ki magana da wa da mijinki. Ki yi ladabi lokacin da za ki wa mijinki magana. Wa kuni lahu amatan ya kullaki abdan, ki zamo masa baiwa zai zamo maki bawa. Gwargwadon biyayyan mace ga mijinta, gwargwadon yadda za ta more shi. Ana ganewa? Gwargwadon yadda ɗiya mace take wa ɗa namiji biyayya, gwargwadon yadda za ta more shi. Shi yasa za ka ga wata mace a gidan aure tana ta cin arzikin miji, har ma a ce ta me ta shanye shi. Biyayya kenan. Ai ba da faɗa ta shanye shi ba, da me ta shanye shi? Da biyayya. Shawara ta huɗu shine sharikihi afrahahu wa ahzanahu. Ki yi ƙoƙarin zama, ki yi tare da shi lokacin da yake farin ciki, ki taya shi farin ciki. Idan mijinki yana baƙin ciki, ki taya shi baƙin ciki. Ki mutunta abin da ke tare da mijinki na farin ciki ko na baƙin ciki. Kar a zamanto babu abin da ya dame ki da halin da mijinki yake ciki. Kamar yadda na ce gaba gaba zan ɗauka saboda ina so duk in tarkace a cikin ƙasa da minti 30 idan Allah ya bani iko. Wadda za ta fi bamu wannan saƙo babu kamar matan manzon Allah, Ummuna Khadija bintu Khuwailid, Allah ya ƙara mata yadda. Khadija ita ce matar manzon Allah ta farko. Duk muna da tarihi yadda annabi ya je kogon Hira ya fara samun wahayi, ya zo mata cikin wani yanayi. Mai ta gaya masa? Ta ce kalla la yukhzika Allahu abada. Ta ce a'a wallahi kai dai yadda na san halinka da ɗabi'unka har abada Allah ba zai tozarta ka ba. Ƙwarin gwiwa. Ashe kenan namiji yana son idan aka bugo shi daga waje a gida a tareraye shi, ba a sake kwaɗo shi ba. Mun gane karatun? Khadija Allah ya ƙara mata yadda ita ce ta ba da wannan ilimi. A lokacin da annabi ya zo cikin wani hali, idan da ita ma bata tareraye shi ba, abin sai ya zama wani abu daban. Amma da yake mace ce ƙwararra, 'yar babban gida, 'yar manyan mutane, sai ta fara kwantar masa da hankali. Ta ce wallahi har abada Allah ba zai tozarta ka ba. Kana sada zumunci, kana ɗaukan nauyin marayu, kana taimakon wanda baya da shi, kana kaza, kana kaza. Ta ce kalla wallahi ina da tabbas in dai kai ne Allah ba zai tozarta ka ba. Har ta ɗauki annabi ta kai shi inda ta kai shi wajen Waraka ɗan Naufal. Abin da ya faru ya faru, ba zan kawo wannan dogon tarihi ba don mun riga mun sani. Dole sai mun karantar da 'ya'yanmu tarihin waɗannan mata. Ana ganewa? Yawwa, in ba haka ba 'yan TikTok si take over. Mata irin Khadija ya za a yi a same su? Idan miji ya je ya dawo kasuwa ba ta yi daɗi ba, ta kwantar mai da hankali. Idan miji ya je ya dawo ofis bai daɗi ba, ta kwantar mai da hankali. Ya za a yi mu samu irin wannan matan? Wallahi dole sai ka dage, na dage. Ga malamai muna da su, amma fa malaman nan idan ba mu iya ɗaukan nauyinsu, dole su tafi neman abinci. Yawwa, malaman yanzu ba irin na da ba ne. Ni na yi wa malami na noma, noman rani da noman damuna. Ana ganewa? A makaranta allo mu je mu ta noma, ba mu sanin inda hatsin ya nufa. Ashe malam yana ci ne don ya samu dama ya karantar da mu. Kuma wallahi sun karantar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su aljanna. Mu almajirai ne, mu almajirai ne da muka makaranta allo. Ni almajiri ne da ne makaranta allo, kuma har gobe ina alfahari ni dan tsangaya ne, kuma ina gode wa Allah kan wannan. Kuma noma da ne wa malamai na, Masu makarantun tsangaya bana nadama. Ana ganewa? Bana nadama. Wani lokaci za ka ji muna ta magana akan yadda yara suke bara, al'amura sun canja. Idan mun barace muke kalubalanta iya bara, amma ba karatun ba. Idan da hali, tunda mu da yanzu ɗalibanmu da wuya su yi mana noma, zamani ya ɗan canja. To sai ake ga iyaye su shigo su kawo abinci maimakon yaro ya kama me? Ya kama bara. Ana ganewa? Babu ko shakka duk wani abu da zai sa yaro a wani mataki. Na taɓa yin magana hatta kan waɗannan bayan Allah masu yawo da buhu suna tsince-tsince. Yanzu za ka ga yaro ƙarami yana yawo da buhun bola. Abin da ya sa muke cewa a'a, muna duba gobe ne. Muna duba me? Gobensa. Yaro ne, abin da yake buƙata yanzu ilimin addini da ilimin zamani. Yanzu yaro ba yana buƙata ya ɗau buhun bola ba ne. Idan babba ya ɗau buhun bola ya je zagaya, sana'ar bola ba laifi ba ne. Ana ganewa? Matuƙar baka ɗau kayan wani ba, sana'ar bola ba laifi ba ne. Matuƙar baka ɗau kayan wani ba. Kuma Allah shiga ta mala, akwai abin da ya faru kwanan nan, tattaunawa ta kai ne muka zauna da wasu masu sana'ar bola. A yadda muke ga Abuja nan ana ɗauki ba daɗi da su. Muna ga Abuja 'yan bola ana ɗauki ba daɗi da su a wurare, ana yawan koke kansu ko? To tsakani ga Allah da na zauna, waɗanda na zauna da su a unguwar mu Fafe, al'amarinsu ya bani sha'awa. Na farko dai suna da jagoranci, suna da shugaba da mataimaka da kuma tsari. Kuma wanda ya yi laifin da ba daidai ba suna tsayawa a tsawata masa. Ɗaya daga cikin limamanmu abu ya taso ya je ya kai koke, kuma a gaban shi aka yi hukunci, har yana ganin an zarce iyaka. Ashe kaga akwai me? Akwai jagoranci. Kuma in ka ji za ga suna zaune suna sana'ar su, kuma akwai tsari. To matuƙar wannan shine tsarin, to kaga ba yadda zaka ce yadda kake so ka ji ƙanshin mace idan ka kusance ta, haka take so ta ji ƙanshinka. Don haka ta zayyan li zaujatika, kai wa matarka kwalliya. Amma kullun jallabiya, haba Alhaji, haba Alhaji, kullun jallabiya, a ce in ka dawo jallabiya, in ka dawo a'a. Matarka na buƙatar ka yi kwalliya, ka zauna gida ta ganka fes, ta ganka ɗan kwalisa. To kaji, Allah ya ba mu iko mu gyara. Ka zama kyakkyawa a idan matarka. Wata rana wani mutum ya shigo wajen sarkin musulmi Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Mutumin nan ya shigo a sha'afa a gabara, yana cikin ƙura da datti da ya matsatsen gashi. Matarsa na tare da shi, tana cewa la ana wala haza, ba ni ba wannan, ba ni ba wannan, tana nuna shi daga yau ba ni ba shi, a raba mu. Umar yana kallonsa wani batsar da shi. Umar ya ce a to na gane matsalar, lallai ta ce ba ta baka, ko ba haka ba? Nan take aka sa ya je ya yi aski, ya je ya gyara bakinsa, ya ɗan yi brush, ya yi aski, ya ɗan yi wanki, ya yi gyara. Ita kuma aka ce ta zauna ta jira. Yana gama gyara sai aka ce ya dawo. Matar tana ganin shi, yaya kina so a raba ku? Ta ce a'a, a ban mu dai mu ɗan ɗora mu gani. Matsalar ta wuce. Don Allah maza mu gyara. Wani dattijo mai hikima jikansa ya yi aure, sai ya ba shi shawara, ya ce istakthir min at-tibi, ka yawaita sanya turare. Fa innal mar'ata idza shammat at-tib, ita mace in ta ji kamshin turarenka sai ta tuno da ranar aurenku. Ina ango yake? Wannan saƙon na ango ne. Idan mace ta ji kamshin turare sai ta tuno da ranar da aka ɗaura muku aure. Wani raban shi da turare tun na angunci. Ba haka ake so ba, ɗan uwana, ba haka ake so ba. Allah ya ba mu iko mu gyara, Allah ya ba da iko a gyara. To don haka nan na biyu, akrim ahla zaujatika, daga cikin abin da yake haƙƙin matarka a kanka, ka mutunta 'yan uwan matarka, musamman mahaifinta, musamman mahaifiyarta. Duk mutumin da baya mutunta surukansa, ba yadda za a yi ji daɗin matarsa. Kana cin mutuncin mahaifinta, Wallahi ina mamakin a ce mutum ya yi faɗa da sirikinsa. Wato iyayenmu abin da suke yi a da ana ganin ba su waye ba, ashe mu ne ba mu waye ba. Kuna ganewa? Mutum zai ga sirikinsa sai ya canja hanya saboda kunya. Duk da dai izala ta zo ta yi karantarwa an daina durƙuso, amma da idan siriki ya ga sirikinsa sai ya durƙusa, sai ya wuce, sai ya miƙe. Duk mai shekaru a nan zai gaya maka haka. Amma yanzu yaro ba ya da kunya, mutum ya haifi ya, ya sa ta firamare, kai nursery, firamare, sakandare, wata ma jami'a ya biya mata, ka ganta ta zama mutum kana so, ya ɗauka ya baka, ya ma hidima, ya shirya ma ɗaki, amma kuma ka koma baka da abokin faɗa sai shi, kai wallahi baka da mutunci. Ana ganewa? Duk mutumin da ya iya cin mutuncin sirikinsa da ya haifi ya ya bashi, wallahi zai iya cin mutuncin ubansa. Wallahi. Duk mutumin da ya iya tsayawa ya yi tsaurin ido ya ci mutuncin sirikinsa da ya haifi ɗiya ya bashi, yana iya cin mutuncin mahaifinsa. Haka wanda ya ci mutuncin sirikarsa bai ji kunya ba, yana iya cin mutuncin mahaifiyarsa. Don haka matasa ahir mu kiyaye, sirikinka ubanka ne. In faɗa da Hausa, sirikinka ubanka ne. In ba kun gana ma ku ce na yi zagi. Yawwa, Hausanmu kenan. Sirikinka ubanka ne, in ƙara maimaitawa. Kuma magana kenan. Wa ce ka ce kana son ɗiya shi? Eh? Ya haifi ɗiya ya baka kuma ka rena shi. Wannan ba daidai ba ne. Ɗan saɓani ana yi, amma ka sani in kai saɓani da babanka, in dai ba za ka iya gaya masa magana ba, to haka ba ka iya ga sirikinka. Ko me ya faɗa sai ka saurare shi, domin babanka ne, uba ne. Ko zagin ka yi, wallahi ko bugu ya kawo maka, ko kai kada ka ɗaga. Ai inda bai isa ba da bai yi ba. Kai mu gyara halinmu. Ka girmama 'yan uwan matarka, yana daga cikin girmama matarka. Wannan yana daga cikin abin da za mu kiyaye. Idan na tafi a gurguje, ɗaya daga cikin sarakuna ya yi aure, sai ya auri wata wato yarinya babanta talaka ne, shi basarake ne, amma sai ya auri ɗaya talaka. Me yasa ya aure ta? Abu biyu: Allah ya ba ta kyau, kuma Allah ya sa tana da addini. Ana ganewa? Lidiniha wali jamaliha, saboda tana da addini kuma tana da kyau. A duk lokacin da wannan basarake ya ga surikinsa, sai ya gaggawa ya rungume shi, sannan ya sumbace shi. Al'adarsu ta Larabawa, ai mu kaga yanzu in dai ba ta kama ba, ko hannu baka ba surikinka, bari haka je ka rungume shi. Ana ganewa? A wancan lokaci sai ya rungume shi. Aka tambaye shi me yasa kake haka? Ya ce li ya'zuma qadruhu fi aini abna'i, ina so ‘'ya'yana su ga mutuncin sirikina. Kuna ganewa? ‘Ya'yana su ga mutuncin sirikina. Idan ‘ya'yana suna ganin mutuncin sirikina a wurina babba ne shi, don haka ‘ya'yana suna ganin shi a babba, to za su riƙa ganin girman uwarsu mahaifiya. Ana ganewa? Kar su riƙa kallon uwarsu ‘yar talaka ce su rena ta. To sun ga ni ɗin a matsayina na babba ina girmamawa, ina girmama mahaifinta, ina girmama shi. Kai malam, an yi mutane sun wuce, amma yanzu ma ana kwatantawa. Abu na uku, shawara ta gare ka ya kai ango, ibtasim fa innaka fil baiti. Ka riƙa walwala, kana dan sakin fuska, a gida kake. Idan ka shiga gida ana son ka yi walwala, kar ka zama kamar wani taɓaɓɓe. Ka shigo gida kai ta faɗa, kana hauka, kana zage-zage. A'a, ba laifi ba ne in ka ga ba ya tsafta ba ka ce me yasa ba a gyara kaza ba, a gyara kaza, ko a kula da yara, a sa musu sutura. Amma ana son a ga ibtisama, me ake cewa da Hausa, murmushi a ainihin wato fiskar ka, a ga murmushi. An tambayi Aisha, Allah ya kara mata yadda, ya annabi yake in ya shigo gida? Ta ce kana aliyanun nasi bassaman da hakan. Annabi ya fi kowa laushi in ya shigo gidansa, bassaman yana murmushi, da hakan yana dariya da iyalinsa. Haka annabi yake. Idan kai mabiyin Annabi Muhammadu ne, idan ka shiga gida ka zama aliyanun nasi, mutum mai laushi, ka zama bassaman da hakan, ka zama mai sakin fiska, kana murmushi, kana dariya da iyali. Shi yasa Alharisu Ibnu Hazam yake cewa ma ra'aitu ahadan aktsaru tabassuma min rasulillahi. Yace ban taba ganin wanda ya kai manzon Allah murmushi ba da fara'a, ban taba gani ba. Annabi ya fi kowa murmushi da fara'a, sallallahu alaihi wa sallam.
Abu na huɗu da zan baka shawara ya kai ango, nida'u zawjati bi ahabbil asma, kiran matarka da sunan da tafi so. Kiran matarka da sunan da ta me da tafi so. Kar ka riƙa cewa matarka Kande. An gane ai? A'a, ko da sunanta Kande ko Audi, ka kirkiro sunan da ya dace mai daɗi, ka kira ta da sunan da tafi so. Muna iya gane wannan idan muka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce annabi ya kasance yana cewa ya Aish. Annabi fa malam ka ji soyayya, wannan ita ce soyayya grade 1, soyayya ta ƙoli. Manzo Allah ya fi kowa soyayya, sai ce ya Aish, ya ke Aisha. A wata riwaya na cewa ya Humaira, ya ke yar fara. Ana ganewa? Yawwa, ko matarka baka ce ka ce ya ke yar fara ko ya ke kyakkyawa, amma kar ka kuskura ka ce ya ke yar baka. Ke ma ka san wannan ba yabo ba ne, ko ba haka ba? Annabi yana cewa ya Humaira saboda Aisha kyakkyawa ce. Eh, haka take. Shawara ta biyar, ka zauna da matarka zama na mutuntawa. Ka zauna da matarka zama na me? Na mutuntawa. Bai yiwuwa ka zauna da mace kana cin mutuncinta. An taɓa samun ɗaya daga cikin magabata salihan bayi ya auri wata mata, yana zama da ita lafiya, baya tauye mata haƙƙi, amma hiya ita kuwa fakanat tabkhasuhu ba'da huquqihi, tana tauye wasu daga cikin haƙoƙansa, sannan ba ta jin maganarsa. Ana ganewa? Idan ka ga matarka na jin maganarka, ka gode wa Allah fa. Yawwa, za ga wani ya fi ka zama ƙato, ya fi ka, amma an rena shi, an mai da shi wani abin nan a gidansa. Ta kasance tana cutar da shi. Fakana yasbiru alaiha wa yad'u laha bis salahi. Wannan shine karatu. Yana haƙuri da matarsa, yana roƙa mata Allah ya gyara ta. Ana ganewa? Yana haƙuri da matarsa, yana roƙa mata Allah ya gyara ta. Ana nan a haka, ta ya ba ta abinci, ya ba ta wurin kwana, ya yi mata hidima, ta ci masa mutunci. A haka ake tafiya. Idan ya ɗaga hannu bayan haƙuri sai ya ce, ya Allah ka gyara min matata, ya Allah ka gyara halin matata. Jama'a, don Allah mutum nawa ne cikin me yake roƙon Allah ya gyara iyalinsa? Da yawa ba ma yi, sai faɗa. Gaskiyar magana kenan. To shi yana roƙon Allah ya gyara masa matarsa. Fara'at zata yaumin wa hiya na'ima, wata rana da ta yi bacci sai mafarki ya zo, annaha tasiru ma zawjiha fi tariqin, tana tafiya tare da mijinta a wata hanyar da an je inda hanyar ta zama hanya biyu. Ana ganewa? Hanya ɗaya ce amma sai ta yi me? Sai aka je inda ta rabu, wato gida biyu. Faƙala laha zawjuha, sai mijinta ya ce mata, huna sanaftariqu. To kin ga yanzu an zo inda za mu rabu, an zo inda za mu yi me? Za mu rabu. Saboda hanyar mutum ɗaya za ta ɗauka, nan hanyar mutum ɗaya ne, nan ma na mutum ɗaya ne. Falan mastaiqazat, lokacin da ta tashi daga baccin nan da take yi, sai ta kai wannan mafarki nata liyahadi mufassiri ruwa, ɗaya daga cikin masu fassara mafarki. Faƙala laha, sai ya ce, anti tukhalifina zawjaki, abin da na fahimta da mafarkinki, ke kin rena mijinki, kina saba masa, kin rena shi. Wa yushiku an yufariqaki, ya kusa ya rabu da ke ma, yanzu haka ma yana gab da ya rabu da ke. Ana ganewa? Da ta dawo gida, fa khafat, sai ta tsorata, wa aslahat min haliha, sai ta gyara halinta. Ana ganewa? Kaga Allah ya gwada mata mai ishara. So matsalan mata ba ƙarfin mu ba ne, al'amari ne nawa? Na Ubangiji. Tabbas za a ga na yi wannan karatu da gudun gaske, ban so na ma kawo yanzu ba. Bahaushe yayi wata magana ya ce mai na gaba baya gabata, wai idan mai wuri ya zo mai tabarma sai yi mai, sai ya naɗe. Insha Allahu nan gaba zan tsaya, zan miƙa na'ura da abin magana zuwa ga babban malami na a Sheikh a Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada, domin ya ba mu tsarabar da ya zo min da ita wannan ƙauye namu na Abuja. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Babu shakka wannan muhadara ko kuma wannan wa'azi na walima, wannan shine irin tsarin da ya kamata matasa su rinka yi. Duk lokacin da ɗan adam ya yi aure ko kuma wani matashi ya aure ko mutum ya aure, sai ya duba me ya kamata ya yi don nuna wannan farin ciki. Domin mutane da yawa sukan yi abu da Allah yana so. Aure Allah yana son shi ko bai so? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man raghiba an sunnati falaysa minni. Wanda ya kyamaci sunnata bai tare da ni. To mutum zai zo ya auren, ya nemi yarinya, ya ba da sadaki a yi aure. To amma babban matsalar da take faruwa shine a lokacin da ake so a yi farin cikin, to sai a jawo wa kai musibar da zai iya shafan zaman auren har da zuriya ga baki ɗaya. Kamar yaya? Mutum za a aure sai ga an zo ana wasu irin bukukuwa, sai a yi buki kusan shida ko bakwai ko biyar, ya dangana da yanayin mutanen. To a cikin wannan bukukuwan da ake yi, idan ba a yi hankali ba, sai ga baki ɗaya an yi saɓan Allah, wanda sai ga abin ya zo ya shiga ya yi tasiri a auren da za a yi. Shi yasa yake yana da kyau duk wani mutum idan ahlus sunna ne, kai mu ce ma musulmi ga baki ɗaya, ko mutum ma ɗan bidiya ɗin ne, idan za ka yi aure to farkon abin da za ka yi sai ka tambayi malamai, yaya ake auren sunna? Akwai malamai alhamdulillah yanzu, in ma a Kano ne ko a Kaduna, in babu malamin da kai da shi, kira shi, malam ya ake aure, zai a gaya maka. Abin da ya halatta shine a yi walima, a yi nasiha wa juna, sai ga auren ya yi albarka. Amma irin auren da ake yanzu ga an ɗauko makaɗa, an ɗauko DJ, matan aure su ta rawa a layi. A lokacin ma za a ƙulla wasu alaƙoƙi da matasa da 'yan mata. To ta zo ta yi rawa ta bayyana tsiraicinta, sai ya yi kwaɗayin lalata da ita. Daga nan shikenan, Allah ya kiyaye. To akwai abin da na so na yi magana da a kai, to amma da na ji mala ya yi magana akan abin da ya shafi aure ɗin nan, zan yi wasu 'yan maganganu a taƙaice, sannan in shiga abin da duka dai a taƙaice ma zan yi, domin kamar ta'aliki ne. Nan mala ya riga ya yi bayanai wanda yake idan aka ce za a yawaita wasu maganganun kuma sai su mantar da na baya, musamman daga wani ne maganganun. Wato abin da nake son ja hankalin matasa yanzu shine abin ya fara yawa kuma ya fara muni, shine gudun sunnar aure da matasa suke yi yanzu. Za a ga matasa yanzu da yawa sai ga mutum ya zama wato gauro, kai har ya zama gwarangwami ma anguwa. Ka gan shi maji yana da ƙarfinsa kuma yana 'yar sana'arsa, amma da zaran ka mishi magana aure sai ya ce maka akara makallahu, halin da ake ciki ne yanzu fa shinkafa ta yi tsada. Wani ƙaninmu ana magana aka ce mudun shinkafa ya kai 2000 da wani abu, sai ce alhamdulillah. Na ce me ya faru? Ya ce alhamdulillah, da ma kaga ban yi auren ba. Wato shi irin wanda suka yi sun riga sun shiga cikin tarko kenan shi a tunaninsa. To amma abin da nake so matasa su gane cewa, ko kun san cewa yin aure baya kawo talauci? Ko kun san cewa aihuwa baya kawo talauci? Kun san me yake kawo talauci? Mummunan zato da kake wa Allah maɗaukin sarki. Ko lokacin da aya da hadisi ba ta isa kan mutum ya fahimta da wuri, sai ka mishi misali da waƙaya. Yanzu barin tambaye ku, galibi za ka ga ana maganin cewa ai in aka yi yawa talaucin da muke ciki yanzu Yawan da muka yi ne shine ya ƙara jawo mana talauci. Ba sa faɗa wannan solution ɗin kawai da ake baka shine ka je ka ƙididdige haihuwarka, kar ka yi aihu ka ɗan ɗaya, biyu, uku kawai ka tsaya haka, ka tsira daga barazanar talauci da za ta iya fuskantar ka nan gaba a rayuwa. To wannan ideology, wallahi ba ma mu ba, hatta wasu manyan da sun ma gama kuɗin, sai ka samu gwamna, gwamna ne fa na jiha, sai gan shi matarsa ɗaya, ‘ya'yansa uku. Gwamna fa arewa. Mun yi magana da wani tsohon gwamna, to shi ɗan boko aƙida ne, ba zan faɗi sunansa ba, amma in yaji zai iya gane mun yi wannan maganar. Shi alam, me yasa matar ka ɗaya, ‘ya'yan shi biyar? Sai ce, to ai malam, ka san mutum dole ya rinka lura yara saboda financial menene, financial problems da suke tasowa. Yaro zai makaranta, akwai ɓangaren lafiyar yaro, akwai ɓangaren kayan shi meme da su ce. Kana tsohon gwamnan, kaga me zuciyar ce aka riga aka talautar da ita da tsoron talauci da kuma ganin cewa Allah ba zai iya azurtawa ba. To bari mu yi gwari-gwari. Gwari-gwari shine aka ce wai Hausa ita ce Hausa cikakkiya ko?
Wai anan ba a faɗa haka.
Ba a faɗa? To ayi Hausa Hausa. To ayi dalla dalla don a gane. To yanzu misali China, mutum nawa ne a China yanzu? A ku faɗa adadin. Eh, a'a, yawansu 2 point something billion ne ko? Sun kai kusan biliyan 3 a kara makalla. 2.5 billion.
India ne 1.3.
Yawa, 2.5 billion. Mu kuma Najeriya nawa ne? Eh? Eh, miliyan, mu ce 2.5 million, miliyan 250. To miliyan 250, to miliyan 250 kenan. China suna da 2.5 billion. To mu ajiye 2 billion din a gefe. 'Yan kan ma ba mu kai 'yan kan ba. 'Yan kan ma, yawan 'yan firamarin China sun ninka 'yan Najeriya biyu ko uku. 'Yan firamare kawai sun ninka Najeriya da mu da iyayenmu da kakanninmu da kowa, sun ninka musu biyu, 'yan primary school kawai. To amma yanzu idan a wannan ideology na tunaninmu cewa yawa shi ke kawo talauci, to waye ya kamata ya rinka kai ma wani abinci? Mu ne ya kamata, tunda sun yi yawa suna cikin talauci, sai mu rinka kai musu abinci, muna kai musu sutura, muna kai musu motoci, muna kai musu tsummo kara da muka sa muka tura mu kai musu. Ina dai a tunaninmu da duniya, in karewar bokon ka ne bai kai China ba. To sai gashi abun bakin ciki yanzu, wannan agogon na daga China aka kawo shi, wannan rigar yadin a China aka yi aka kawo, wannan zannan da take kan malam da nawa da wannan ɗinki zaren nan daga ina aka kawo? To wannan tunani na 'yan boko aƙida mu yayi kuwa? Domin idan da yawa ne yake kawo talauci, to China ce ya kamata tafi ko ina talauci a duniya. Sai ga shi yanzu ana magana tana rigegeniya ma so take tafi America ma yanzu. Mu dawo India. India kuma suna da 1.3 billion a da kenan, ba mu bar shi a daɗin. Mu ko muna da nawa? To shikenan, ka cire biliyan ɗayan nasu, ɗan kan nasu shine nawa? Miliyan 300. To mu ba mu kai miliyan 300 ba. Amma yanzu ka ga shinkafa mai kyau daga India ne. Duk wannan NAPEP ɗin da kuke hawa, kuma NAPEP kuke ce mishi a nan ko? NAPEP ɗin nan duk daga India ake kawowa. To kaga ai ya kamata daga nan ne za mu ɗauki, tunda mu ba mu da yawa, sai mu ɗauka mu kai musu. To dan Allah, wannan ideology an rusa shi ko ba a rusa shi ba? Indonesia sun fi mu yawa, amma ba a kai musu abinci.
Kenan matsalar tana nan a wani wuri ne, ba matsala ne na yawa ba ne yake kawo talauci. Galibi yanzu za ka samu matashi, ina son buga mana misali na biyu kenan, sai ga matashi yana wato yana gurnani da kasan irin katon saɗin nan, amma sai ga ya zo gidansu da ƙannansa su 12, da baban da babar da matan baban, sai ga ya zo yana da Allah an gama abincin nan ne. Idan da yawa ne yake kawo talauci, ina ne ya kamata a samu babu abincin? A gidansu. Shi ya kamata ya kawo ai. To sai gashi ba matar shi, amma yana neman tuwo a gidansu shi kadai. Kuma galibi duk wanda za a ga ya zama mai kuɗi, sai ya ga da kafin ya yi kuɗin sai da ya auren ya yi kuɗin. To abin da ya sa na fito mana da wannan, yanda matasa yanzu suke gudun aure, suke ganin cewa aure ɗin nan wani abu ne in na tara yara talauci ne zai bi ni. Wallahi ba a nan al'amarin yake ba. Yanzu ni na bar muku kowa ya je ta tunani, shin me yake kawo talaucin? Ni dai babban abin da na sani ke kawo talauci shine mummunan zato ga Allah maɗaukin sarki. Ka rinka ganin cewa ai kai ba za ka samu kaza ba, ka rinka tunanin kai da talauci ma za ka mutu. Wani ya rinka tunanin to shi da 'ya'yansa ma dai sai dai zauna a talauci. Wa ya gaya maka wannan haka yake? Duk wanda kaji sun yi fice a duniya, sun yi kuɗi, ana nuna su a duniya, 'ya'yan talakawa ne. Dangote mahaifin shi mai kuɗi ne, shi ba ɗan gidan ɗan tata ba ne, ɗan yayansa ne ko aka ba shi ɗan jari. Eh, ya rana fa a ƙauyen rana yake ma, cingar rana ya yi tallan ƙanƙara, ƙanƙara wannan da tallan ƙanƙara da manja da kananzir da ruwan sanyi. Yanzu gashi ana nuna su da abin nan a duniya. Amma sai ya ga matashi yana tsoron talauci saboda me? Bai yarda da Allah ba ne. Idan mutum ya yarda da Allah, ana inda zanni abdi in zanna biya khairan falahu. Shi Allah wato wani abin da zai burge ka da al'amarin Allah, irin zaton da kake mishi da shi yake mu'amalantar ka. Idan ka ɗauka cewa kai ba zai azurta ka ba, sai bakka hakan, kai ta mummunan zaton. Kawai kana ganin jib ta wuce, ka ce Allah ya da shekara mai zuwa zan saya, kuma ka faɗa da gaske, ka fita ka je ka fara nema, ka je ka yi bumburutun mai ka sayar, ka je ka rinka kwashe kwata, ka yi dako, ka yi tallan lemu. Kowace irin sana'a ana yin arziki a cikinta. To saboda haka ya kamata matasa su gane cewa wallahi talauci akwai lokacin da sai ka ga dama ma ya bi ka. Wallahi ko tallan gora kake sayarwa, kai ba talaka ba ne. Abdullahi bin Umar, wani mutum ya zo wurinsa, da ya zo wurin mutum a karama kalla, sai ya ce masa, sai Abdullahi bin Umar ya ce masa, kana da mata? Ya ce ina da mata. Kana da gida? Ya ce ina da gida. Sai ya ce a kai mai kuɗi ne. Sai ya ce ina da ma mai aiki. Sai ya ce to kai sarki ne. Wani lokaci fa mutum yana da wadatar ma, amma saboda wato mummunan zato ga Allah bai ma san ya samu rufin asirin ba. Kullum shi a cikin bala'i yake. Zai ci da safe, ya ci da rana, ya ci da dare, amma shi kullum aka maka rayuwar shi talaka ne.
Bayan ya ci ya ƙoshi.
Bayan ya ci ya ƙoshi, shi talaka ne saboda tsaban burin sai ya tara duniya. Kuma abu na biyu, abin da ke kawo matasa suke gudun aure, taliki akan maganar da malam yayi, wato tsirfar da aka ɗora a auren. Kun san shi akwai wata babbar matsala ta Bahaushe, wanda wannan musibar kuma tana azabtar da malam Bahaushe. Kuma kalli Bahaushe da kyau, ni Bahaushe ne, amma ka kalle shi da kyau, babban musibin da yake shiga saboda yadda ya ɗauki al'amarin rayuwarsa, yana ganin duk abin da yake al'adarsa yake yi shine addini, shine daidai, ko da kuwa abin yana da muni. Wannan ɗabi'a mu ce, shi sa muke afkawa wasu alhalin. Bari in ɗauki misali guda ɗaya. Idan abu ba addini ba ne, dama in ka soke shi ai ba wani abu ba ne. Mu ɗauki tsarin auren Bahaushe tukuna ma gabaki ɗaya.
Mutum ne za ka zo fa ya haifi ya, ya goye ta, kamar yadda malai lissafi ɗazu, ƙila har ta je jami'a ta yi komai, amma sai ka zo za ka auri 'yar, amma malam Bahaushe sai ya ƙato ya zauna wai yana jira ka kawo mishi gado, ka kawo mishi katifa, ka kawo mishi shimfiɗar ɗaki, ka kawo mishi gara abinci, ka kawo mishi labule, ka kawo mishi kayan kicin, duk fa kai za ka kawo mishi, kuma zai baka ya. Ba mai wannan, ba mai irin wannan mummunan al'adar sai malam Bahaushe. Duk duniya ina jin ni dai a sani na. Yanzu mu ɗauka a nan Najeriya, ai al'ada muke magana ba shari'a ba, al'ada fa na ce. Yanzu a Najeriya ga baki ɗaya yake irin wannan wautar? Wallahi Balarabe in ka je auren yarsa, kai hatta dross ɗin da za ta sa ranar da za ta zo gidanka, wallahi kai za ka kawo shi, ya zai wanke maka kawai tura ma ita, ba abin da zai kai maka wallahi, kuma sai ka kawo kuɗi. Yanzu ka kalli ƙabilun Najeriya misali, Yarabawa haka suke yi, Fulani haka suke yi, Igala haka suke yi, Inyamurai haka suke yi, Kamaru haka suke yi, Larabawa haka suke yi, Indiya haka suke yi. Duk wannan sai ka ga Bahaushe kuma ya zauna ya baje ya kasa ya tsare shi addinin kenan. Sai ga yaro ma an kawo masa amarya, zai aika matasansa wanda suka kai amaryar da kayan auren, ya buhuno suka kawo, kaji soko kasalalle, ya man gyaɗa babban garwa aka kawo ko irin gajeren nan. Ci ma zaune, wannan aƙida ce ta ci ma zaune. Ai ya kamata ma an kawo maka buhun shinkafan sai ka ce a mayar wa uban, ya yi hidima su ci da 'ya'yansa, a mayar mishi da man gyaɗan. Wallahi wani har bashi yake yi na shinkafar da za a kai gidan 'yarsa don kar ya ji kunya.
Subhanallah.
Wannan fa abin da nake faɗa ba addini ba ne fa, al'adar Bahaushe ce. To yanzu bala'in ma in 'yarka ta aihu a gidan miji, wai ana jira ka sake wata garar. Ni nan 'yata ta aihu na farko, aka zo aka ce mun ina zaune na baje ina jiran wata, wai zan sake wani buhun shinkafa. Haka suka matsa min matan na Allah ya isa. Na sai kuma mijin ya fi ni kuɗi. Aka zo aihuwa na biyu, aka zo wai in yi shinkafa, na ce to ba zan yi ba, ba zan yi ba, kuma ban yi ba. Sai wani irin wauta ne. To ba mai wannan sai Bahaushe. Ya zo wai yana da shirin abin da za ka kawo wa ‘yarka na abinci gidansu shine wai ya allaka shi a daraja ta ko rashin daraja ta da zai yi. Wannan wani irin mutane ne mu. Wai ba a kawo maka gyara ba ka ce kai ayi ƙoƙari ayi kar ayi abin faɗa. Uba ya ta wahala ya maka shimfiɗa, ya kawo maka mata, katifa, gado, firij, menene ko duk ya kawo maka, har da wardrobe inda zai ajiye kaya. To wannan yana ƙara kawo matsalar aure a cikin al'umma Hausawa. Sannan su wasu iyayen kuma in za ka yi auren ana jiran ka kawo seti 5 ko 6 na akwati. Akwai ƙabilar da suke ban sha'awa a ƙasar nan, kana aure in za a yi auren sai a ce zo ka ɗauki matarka, in ma ɗakin waje ne kake da shi ka je ku zauna, ba ruwansu da kai. Kuma sai ka ga auren ba a rabuwa. Wallahi abin da zai baka mamaki, na yi yawace yawace, amma zai baka sha'awa yanda lalacewar batun da malam yayi, yanda matasa suke wulaƙanta samari a iyayen silikansu yanzu. Ba kabilar da take irin abubuwan nan kamar yadda muke yi. Na yi bincike cikin iyamurai, su ayin mutum ya baka ya, ya gama ma komai, ba ruwan shi da kai kuma har abada, balle ma ya koro maka yakka. Haka Yarabawa suke yi, haka sauran ƙabilu suke yi. To shin wannan Bahaushe in tambaye ku, addini ne ko kuma al'adarsa? Eh? To al'adar sai a yi ta bata da kyau? To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙara tsanani wurin yin auren. Matasa, hidimar auren ta iyaye ta yi yawa. Shi uban za a ga yaro malam ya kai namiji, in ka ajiye mai mata 100 in ba da haramun ba ne cikin dare uku duk sai musu ciki zai iya.
Ita ya yarinyar ta kai balaga kamar za ta kama da wuta, amma saboda wannan bala'in namu na al'adun nan namu, auren sai ya gagara aka rama kalla a ta ɗagawa. Ka ga yarinya ai shekara 18 ta wai hawan jini ya kama ta. To kun sa wa kanku al'adun da musulunci kuma ma anzalallahu biha min sultan. Musulunci ba shi yasa wannan abun ba, shi yasa auren yake wahala. Zan ba mu misali. Akwai wato Sa'id bin al-Musayyib. Kun san Sa'id bin al-Musayyib? Sayyid tabi'in, ya ga sahabban manzon Allah, malami ne, Allah ya bashi wata ɗaya. In dai kyau ake magana a Madina, sai ka gama zagayawa kan ka ga yarinya mai kyanta, mahaddaciya Alqur'ani, ga hadisi, ga ilimin fiqihu, ga tarbiyya. Malam ɗan sarki a lokacin, shugaban wato amirul mu'minin na wannan lokacin, ya nemi a bashi ya ba ɗansa aure. Kamar yanzu Bola Ahmad Tinubu ya aiko ya ce da Allah yana son ya aura wa ɗansa yakka. Wani zai ce to ina malamai, ina liman, a yi salati goma goma na bashi, daga baya a biya sadakin. To shi wannan sarkin musulmi ya zo ya ce yana son a bashi yar ya ba ɗan shi, ya ce ba zai bashi ba. Me yasa? Ya ce saboda gidan babu, za ta je gidan da za ta bar Alkur'ani da hadisi, za ta koma harkar mulki da duniya kawai. Ya ƙi bashi. Yana zaune wata rana, yadda malam yake magana, yana da malaminsa a makarantar zaure da suke yi, sai ya ga wani ɗalibin shi kwana 2 bai zo makaranta ba. Yana zuwa sai ya ce, wane ya banganka a makaranta kwana 2 ba? Ya ce abin aikin gafara malam, wallahi iyali na ce ta rasu, ko ban da wata matar, dole muka zauna aka yi ta'aziyya da sauran, shi sa ba ganni ba. Sai ce a yanzu ba ka da mata? Ya ce kana son aure? Ya ce ai ba yi da halin aure yanzu, sai dai an abubuwa. Sai ce kana son aure? Ya ce ina so a kar makalla. Sai ce to ka san yata? Sai gaban shi ya faɗi. Ya ce ina santa, kowa ya santa, ga kyau, ga hadisi, ga ƙur'ani. To shi kuma malamin ya san halin ɗalibin, bai da komai, talaka ne, ba yi da gida, ba yi da abin hawa, ba yi da, ɗalibi ne dai, amma akwai hadisi, akwai hadisi, akwai ƙur'ani. To da yake uba ne na ƙwarai, kyan hali yake dubawa, ba wai duniya ba. Sai ce to ‘yata ɗin nan ka san ta? Ce to zan aura maka ita. Sai ce ya aba Sa'id bin, ni ba ni da hali, ba ni da. Ya ce a inda kake haka zan baka ita. A take a wurin ya gaya wa ɗalibai, sauran ɗalibai, aka ɗaura aure. Kun shaida, mun shaida. Ce to na baka ita, tashi ka tafi, kana da mata yau. To ba wannan ne zai baku mamaki ba. Ranan yana azumin nafila, shi wannan yana azumin nafila. Shi kuma Sa'id bin Musayyib sai ya zauna ya ce kai, amma bai kamata na yi haka ba, tunda mutumin nan yana da mata, ai bai kamata ya kwana babu matarsa ba. Sai ya kira yarinya ya ce shirya, ta shirya, ki yi hijabin ki, ta hijabinta. Ya ce zo mu tafi. Bayan an sha ruwa fa, sai wannan ɗalibi na sai ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, yana sallama, waye? Ya ce man bilbab? Ya ce Sa'id. Ya ce ya gama tunanin shi a garin Madina kabba wanda yake Sa'id sai malamin shi Sa'id bin al-Musayyib. Ya ce yana fitowa kawai sai ya ga malamin shi wanda ya ce ranar da ya fara zuwa gida baya zuwa gidan kowa. Ya ce kawai sai ya gan shi a tsaye bitulihi a gabansa, Sa'id bin al-Musayyib. Ya ce ya aka yi baka aika a kira ni wasu? Ya ce a'a, abin da ya sa na zo yanzu ban so in zalunce ka, tunda kana da mata bai kamata ka kwana yau ba iyali ba. Saboda haka sai ya ja gefe ya ce ke kawai sai ya ga yarinya malam balarabiya ga ta nan malam tana kunya haka. Ya ce wuce. Sai ta shiga gidan. Ya ce mun sai da safe kawai sai aka ja ƙofa. To me rage, me abin wulakanci? Ai kaga mutum yana wulaƙanta sirikinsa, dama shi wulakantacce ne. Talaucin wai iyaye ya sa wai dan ba a kama ka buhun shinkafa ka ga wai kana wulaƙanta ta dan ba a kama buhun shinkafa. Wannan wani irin dabbanci ne. Har ana gori an kawo ta ba gara ko an kawo ta da ƙaramin buhu. Kaga soko wannan yana nuna ma lalacewa al'ummarmu ne da kasala.
An kawo min mace riƙe ta shekara 50, ina jiran a kawo min buhun da ba zai shekara ba har in aibanta ta saboda shi. Wannan irin lalacen ɗabi'a ne, wannan fasadul akhlaq ne. Me za ka yi da abincin su? Baka isa ka yi auren baka aure ta. Kada mu bari wanda ba musulmi ba ko al'adun da ba na musulunci ba su fi mu wato dacewa da addini. Total responsibility ɗinka ne wannan. Auren 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi. Ka je ka duba yadda aka yi auren Sayyidina Ali da Nana Fatima. Iya sadakin da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sayyidina Abubakar da Umar su suka hada suka biya sadakin. Ana zuwa manzon Allah ya ɗauka ya ce a je kasuwa. Ka san wani irin kaya ka so na Fatima? Gadon kara ne fa na dabino da fulo da aka yi shi da jaridin nakhl da yan ƙorai aka kawo mata. Wai mutum sai ya kawo maka 250,000, 250 fa akar makallahu. Yana wani haka, wallahi 250 na biya sadakin nan. Amma a yana jira kawo mishi gado, katifa, buhun shinkafa, yanda buhun shinkafa ta yi tsadan nan ma 60,000, buhun shinkafa, katan ɗin taliya, garuwan man gyaɗa, duk a 250,000. Wannan in ya shiga gwamnati, ɓarawon gwamnati ne. Ya kuma ga wata halitta Allah ya khuluqullahu ma yasha'u, ga 'yar adam guda su kutum kuma ɗauko a ɗora masa. Malam Bahaushe, ka gyara. Ni dai da yanda zan yi in haɗa baki da sarakunan Najeriya da a soke wannan abun, wallahi da zan yadda. Amma ba za a yadda ba, shi sa muke ta shan wahala. To jama'a, ku dubi Sa'id bin Musayyib ɗin nan, malami ne sananne, sayyidu tabi'in ake ce masa, yayin irin wannan. To saboda haka dole sai mun ba mu ce lallai sai an daina yanzu ba, amma duk Allah matasa ku daina rataye mutunta matan, wato iyayen 'ya'yan da za ku haifa da sirikanku, ku daina rataye mutunta su akan abin irin wannan na duniya. Na ji tunda bai yiwuwa a ce mutane 2.5 biliyan suna kawo mana abinci, mu kuma miliyan 250, amma mu ce wai yawan mu. Don Allah bari in tambaye ku, daga nan zuwa Kaduna an cika da mutane? Kai ne kake biyo Kaduna mala. Daga nan zuwa Jos duk mutane sun cika wurin? Daga Jos zuwa Maiduguri duk dajin nan an cika shi? Kuma Allah baya saukar da ruwa a wurin? In aka sa tsiran ba zai fito ba? Kenan waye jawo kansa talauci? Shi da Allah bai fasa zubo da ruwa ba. Shi sa shugaban kasa da ya gabata, Allah ya saka mishi da alheri, ana masa maganan wai talauci, ya ce a'a, ya ce babu da faɗin ƙasa. Haka ya ce ko? Aka ce eh. Ruwa na sakwa daga sama? Aka ce eh. Ya ce to ban ga dalilin da za a ce ana yunwa a Najeriya ba. Wallahi ya faɗi maganan nan, mutane ko suna ta zage-zage saboda ba mu da tarbiyyar fahimtar magana. Wallahi maganar da ya faɗa ko idan ka fasara aya ce da Alkur'ani, hadisi da ayoyi ya faɗa wannan maganar. Allah duk inda ya banza yana bushewa. Wallahi ka gwada ka gani, ɗan kuɗin da ka samu ka sayi taki ka gani damunan nan, wannan gonar ta kakakku hekta 2, ka je ka gwada huɗa ka gani, ka sa masara ka gwada ka gani, zai fito ko ba zai fito ba? Waye manomi a nan? Mudu ɗaya nawa ne yake yin mudu ɗaya? Mudu ɗaya. Dan Allah akwai arzikin da ya kai wannan? Akramaka Allah, ka san malamai in kuna kusa mutum yana magana ba dai ku rinka gyara. Kai ne fa ka zo ka ce Allah ya saukar da ruwa, ba biyan ruwan kai ba, gonarka ce ka zo ka zuba mudu ɗaya, bayan damuna Ka ɗauki buhu ɗaya, mudu nawa kenan buhu ɗaya? Mudu 80 ne. Akwai arziki a wurin ko babu? To wannan ideology shine akan mutanen China, wallahi shine akan su. Kaga ba musulmi bane. To ya aka yi suka gane wannan ideology? Kai kana nan, Allah fa ya riga ya ba mu arziki, sai dai mu ki karɓa. Yanzu ka sayi akuya guda ɗaya da bunsuru, ka kulle su, ka kewaye su, akramaka Allah, bayan shekara ɗaya mutum guda nawa zaka samu a wurin? Eh, sai ka bayan shekara ɗaya ya danganta. To aka dai mu akwai wanda an san suna yin ya'ya biyu biyu. To dan Allah, Allah ya toshe wannan ƙofa arzikin noman nan. Kun taba jin wanda ya shuka bai fito ba? Eh, ka sayi agwagi ka tare ka gani mana. Ko dole sai ka yi kuɗi kamar Dangote? Ai kuɗi ba wai yanda kake ɗauka shine. In dai Allah ya baka abin da ka nema ka samu a wurin Allah, koya yake, arziki ne. Amma zukatanmu muna da kuɗin ma mun kasa gane ma muna da shi, saboda tsaban burin duniya da sai na zama wane, sai na sa rigar wane, sai na sa motar wane, sai na hau motar wane. Mala ya so wani ya ga babban riga an ce gezina ce, shi kuma goyin yake ce wai sai ya saya. Ya samu 50,000, amma har yanzu shi talaka ne, wai sai ya samu 100,000 saboda yana so ya sayi gezina. Inda ya saya ta naira 10,000 ba ta ishe shi ba, shi ba mai arziki ba ne. To mun zama ma masu kuɗi gaba ɗaya ba mu sani ba, so da buri. So da haka 'yan uwa, wannan magana ya kamata a ce malam ma wani lokaci ya zo muku muhazara musamman akan wannan. Ka gane ma arzikin Allah tukuna da ya ake samun shi. Baka da bukatan ka wahala, akwai hanyoyin samun arziki da haƙuri ne ba mu da shi. Yanzu yana ganin tab ka ji malamin can, wayan je garinmu in na yi noma zan yi huda, in tsaya ina ta jiran sai abu ya fito, dan ƙwaya fito daga ƙasa tukuna. Ina ai mu kawai ciniki tura kaza a kwashe kwai kawai muke nema. Kun san cinikin tura kaza a kwashe kwai? Kaga ba wahala ai, kaza ce ta yi kwai tana kai, kawai ka ture ta ka kwashe. To haka muke son mu samu kuɗi yanzu, quick money, free money. To jama'a, Allah ya sa wannan abin da muka faɗa 'yan uwa su gane me muke nufi. Mu rinka gode ma Allah, Allah zai ƙara mana. Kuma wannan talauci da muke ta magana ba muna musun cewa wallahi babu shi bane, akwai shi, amma wannan talaucin da kuke gani yana da asbab. Shine muke kiran shi a tattalin arziki wato fakrun masnu'. Shi talauci kala biyu ne. Akwai kuma wanda yake kirkirarsa aka yi, sana'ar talauci. Yanzu kamar wannan maganar da muke yi, an saukar da ruwa a Najeriya, yana da gonar babansa hekta ɗaya, ya ƙi je ya shuka. Waye kirkira wa kansa talauci? Shi ya so ga talauci original din, ka tafi wasu ƙasashen Afirka, ka je ga yadda mata za su fita tun safe nemo ruwa, sai a zahar za su dawo da ruwan da za a ci abinci a sha. Ka je kasuwa ka ga sai goruba ne da taura da magariya ake sayarwa, ba za a ga fiye wata ko, amma nan ka ga alala haka haka, ka ga yaro yana indomi da kwai takwas da shayi, sai ya yi gyatsa ya ce kaya Allah ya tsine wa shugabannin ƙasar nan. Ba haka muke ba ne? Mu mun je da'awa wani gari a wata ƙasa, ba zan faɗa ba, amma wallahi mun je inda na fito ina neman sai dai ka je randa a ɗan kabbato a randa a baka ka sha ka ce alhamdulillah. Ba ruwa. Tabbas shine talaucin da ake magana. Amma nan malam akan wannan Kuma yana da kyau a rinka nana malamai ne, aikin malamai ne su rinka ƙara nuna mutane ba fa a talauci ake ba irin wanda ake magana. Kun ga ma ban shiga ba ni abin da na so ne magana a kai ba, saboda wannan abin da yake damuna na ga ya kamata mu faɗakar da yan uwa a kai. Za mu dakata a nan wurin. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladan, wannan muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah. A ɗan uwa musulmi, mai kabbara takbir. Wato kullum ilimi wani abu ne kullum da ake samun shi in aka taru. Shi yasa duk wanda ya makansa rowa shine wanda yake kin halarta inda malamai suke, da kuma har abada zai ta tafiya a duhu. Kun ga abin da muka buƙata, ku duba magana da doctor ya mana. Wato ni ma da nake zaune sai na ƙara buɗe ido na fahimta. Wato wani lokaci mu ma mu ta kukan nan, wallahi mu ne muka jawo. Kamar yadda doctor ya faɗi, a rayuwa mu a nan, duk da an ka faɗi wani sai ya kulle wa zagi, ni ma na sha faɗa haka, na ce gaskiya ni a Najeriya ni dai har yanzu ban ga talauci ba irin wanda mutum zai shiga ya kuka. Domin mu a nan Najeriya za ka samu mutum ɗaya kai babu wanda ni na san a nan wurin bayi da kaya kala bakwai a gida, babu wanda bai shi a taƙaice bakwai. Takalmi kala uku da sauran kaya. Sannan ko ba daɗi, mu kawai abin da muka ɗauka talauci shine aljihunka ba naira kawai, ko ka ci ka ƙoshi ka sa riga ka yi wanka, mutum ya yi wanka ya yi polish ya yi komi, amma yana kukan talauci. Wallahi talauci ya kore ka, to ba maganar polish ake ba, takalmin ma da igiya za ka ɗaure shi, hancin takalmin ba zai samu ba. To lokacin za ka san kana talauci. Allah ka kare mu daga shi. Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya tara mana waɗannan malamai a wannan gari. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Malam Ibrahim Kaduna a ya sha zuwa nan, to kawai samu kawai na ma ana ganin shi. Kuma yau ga dokta ya yi halarci wurin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya mai da su gida lafiya, a madadin dukkan mutanen Jiwa har da sarki madadinsa. Muna godiya ga Sheikh da kuma dokta, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya sanya albarka. Allah ka ba mu ikon yin abin da amfani da abin da suka faɗi. Mai ta aure amma fa ba da yawa ba, huɗu, mai ɗaya ya biyu, mai biyu ya uku, mai huɗu, har a yi kowa ya yi. Insha Allah in aka yi haka za mu rage yawan talauci. Ka san dalili? Wallahi dole ka tashi. Yanzu wani fa gwauro za ka ga sai ƙarfe 10 yake tashi, 9. To bari ka makala mai mata ya gani, ya samu ɗa guda. Sai kaji yana cewa liman ya ja dogon aya, mu muna so mu fita bida da safe amma liman yana ta jan aya. Insha Allah sai za a rage talauci. To Allah ya kira ba mu da talauci kuma ya sanya albarka. Kuma wannan taro da aka yi Allah ya zaunar da su lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Allah mai da su gida lafiya.